Barkanmu da shigowa wannan zaure mai ilmantarwa. Wannan zaure, zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe, zaure ne da zai bada muhimmanci ga al'adunmu na Hausa da ma wasu al'adun da suke a nan yankin arewacin Najeriya. Shi wannan zaure zai mai da hankali ne ga ilmantar da jama'a akan al'adu da kuma al'amuranmu na yau da kullum da ma wasu abubuwan da zauren zai ƙunsa. Kafin na ce komai, zan fara da gabatar da kaina, wato wacce za ta jagoranci wannan shiri. Sunana Safiya Ɗahiru Sharif, kuma ni da ku za mu kasance a wannan sharhi inda za mu saurara daga bakin mu'assasin wannan zaure kuma mu saurari takaitaccen tarihin shi. Kamar yadda na faɗi, za mu saurari takaitaccen tarihin muƙaddamin wannan zaure, wato Dr. Kabir Ɗan Asabe. Dr. Kabir Ɗan Asabe haifaffen garin Kuta ne a wani yanki a jihar Niger. A nan wannan yanki na Kuta ya yi ƙaramar makaranta, wato firamare, sannan ya ci gaba a GTC Minna. Ya ci gaba da digiri ɗinsa na farko tare da digiri ɗinsa na biyu a Bayero University a Kano, inda kuma ya tafi Umaru Musa a Katsina ya je PhD ɗinsa duka a cikin harshen Hausa. Ya yi ayyuka a wurare daban-daban, kama daga koyarwa a makarantun firamare da na sakandare, daga nan kuma ya tafi ya kama aiki da hukumar al'adu ta ƙasa da ke Abuja, wato National Council for Art and Culture. Duk da haka bai huta ba, ya kuma ci gaba da koyarwa a COE Zuba da ke Abuja, inda a nan ya riƙe muƙamai daban-daban. A shekarar 2009, wato 2009, gwamnatin jihar Niger ta dawo da shi gida, inda suka ba shi babban darakta a ma'aikatar al'adu a jihar Niger, wanda daga bisani ƙwazonsa ya sa ya samu muƙamin sakataren dindindin, wato PAMSEC. A haka dai ya yi aiki wurare daban-daban, daga ciki har da ofishin gwamnati na jihar Niger, wato SSG, daga nan kuma ya yi ritaya. Kada na cika ku da surutu, ku biyo ni domin mu saurari wannan zaƙaƙurin jarumi, dalilinsa na assasa wannan zaure. Masu bibiyan wannan shafi, ga mu a cikin gidan Dr. Kabir Ɗan Asabe. Dakta, barkanmu da warhaka.
Barkanki da zuwa a Hajiya Safiya.
Masu bibiyan wannan shafi za su so su san menene dalilin kafa shi wannan zaure, menene manufanka kuma me kake so ka cimma?
A wannan zaure yana da dalilai, akwai dalilai da yawa da yasa aka kafa shi. Amma babba daga cikinsu shine domin a farfaɗo da al'adunmu. Al'adunmu ba wai na Hausawa kaɗai ba, a'a, na dukkan ƙabilun Najeriya. Saboda mun lura cewa a kulliyomin al'adun Hausawa da na sauran ƙabilu ƙara ƙasa yake yi. Ya za mu yi mu farfaɗo da shi har mu inganta shi ya zamana muna fariya da shi kamar yadda ƙasashen Japan, China, India suke fariya da nasu al'adun? Saboda an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Tabbas wannan haka yake. To waɗansu irin shirye-shirye masu bibiyan wannan shafi za su tsammata?
Eh, akwai shirye-shirye da dama, saboda akwai shirye-shiryen da za mu gayyato masana akan al'adu domin su zo su dinga tattaunawa a wannan shafi. Sannan kuma za mu dinga gayyato masu sana'o'in gargajiya. Wani lokaci ma za a zauna ne da makaɗa da mawaƙa na gargajiya. Sannan za mu ziyarci shugabanni da sarakunan gargajiya. Haka kuma wannan shafin zai yi ƙoƙari ya kawo mana asali na kowace al'umma ko kuma tarihin masarautunmu. So a taƙaice wannan shafi zai yi abubuwa da dama da suka shafi al'adunmu da kuma rayuwarmu gaba ɗaya.
Dakta, daga ƙarshe za mu so mu ji wani kira ne za ka iya yi wa waɗanda suke bibiyan wannan shafi.
Eh to, ni kiran da kawai zan yi shine muna neman haɗin kansu, su dinga ba mu shawara inda muka yi da kyau yayi, inda muka yi kuskure su dinga gaya mana. Saboda idan mutum ya kuskure aka gaya mai sai ya gyara. Kuma za mu so kowane lokaci idan aka fitar da wani abu ko wata batu ko maudu'i, don Allah don Annabi mutane su dinga yin ƙoƙari suna dubawa, domin idan akwai kuskure mu sani, in ma ya yi mu sani. Saboda wannan zai taimaka mana don ganin mun ci gaba da inganta abubuwan da za mu watsa a duniya a gani, musamman abubuwan da suka shafi al'adunmu.
Dakta, mun gode.
Muna kuma fata idan muka sake gayyatan ka wannan zaure wani lokaci za ka yi ƙoƙari ka
Insha Allah, insha Allah.
Masu bibiyan wannan shafi, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da dakta. Muna kuma fata za ku kasance tare da mu a koda yaushe. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook akan Zauren Dr. Kabir, wato Zauren DR Kabir. A kuma shafinmu na YouTube za ku iya bin mu a Zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta, wato Zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta a shafinmu da ke akan YouTube kenan. Ko kuma akan shafinmu na X, wato Twitter, inda za ku iya samun mu akan shafinmu na Dr. Kabir Ɗan Asabe, wato Kabir Ɗan Asabe mai EE guda biyu. Mu kasance lafiya.